Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد أن musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin shirin Addinin Ka Tsiranka, Dinuka Najatuka, kamar yadda muke kawo muku a wannan shafi namu na Miftahul Huda, yau ma Allah madaukakin sarki ya sake dawo da mu wannan lokaci, wannan shiri, domin mu ci gaba da faɗakar da ku da kuma wato ainihin gaya muku abin da ya dace a cikin addinin Musulunci. Kamar yadda muka saba a kodayaushe, muna tunasar da mutane masu bibiyan shafin nan, yi ƙoƙari in baka danna subscribe ba, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirin a kodayaushe da duk wani abin da za mu sa a wannan shafi na Miftahul Huda Asalin Islam TV. Yau shirin Addinin Ka Tsiranka ya zo da wani kisa wanda yake mai muhimmancin gaske ga dukkanin wato ainihin musulmi wanda ya kamata, wanda yake neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya shafi lahiransa da addininsa. Shirin Addinin Ka Tsiranka ya zo mun da kissan wani sarki. Wato wannan kissa yana da taken shine mahimmancin tsayawa ka tsarkake Allah a aikinka dan Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka yi abu dan neman yardan Allah, dan neman yardan wani mutum, ko dan a kambama ka, ko dan a ce kai suna. Yi abin da neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da kanshi ya alƙawarin, inna Allah la yudi'u ajra man ahsana amala. Inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tauye ya tozarta ladan wanda suka yi aiki dan shi. Yan uwa, kamar yadda kuka bin mu, wannan kisa yana da muhimmanci. Akwai wani sarki da ya yi shirin gina wani katafaren masallaci a garinsa, ya kuma yi shela ga duk mutane cewa kar wani ya taimaka wanda ya taimaka da sisinsa a gina wannan masallacin, shi kaɗai yake so ya gina masallacin domin ya samu ladan shi kaɗai. Ko ruwa ba a so kowa ya kawo, ko bulo ba yadda kowa ya kawo, ko ka taimaka ma da wani abu ka miƙa ba yadda ba. Sarki ya ce da kanshi zai yi, da kuɗinsa zai yi. Shikenan, bayan gargaɗi ya wai biya wato ainihin zagaye gari, sarki ya ce kuma zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan dukkanin wanda ya taimaka da wani abu a wannan gini na masallaci, shi kaɗai yake so ya yi, ya ci riban kayansa. An fara ginin masallaci har aka kai linta, har aka kammala masallaci kaf. Sai aka yi ma masallaci fenti, aka gyara masallaci. Sarki ya ce to yanzu an gama masallaci, abu da ya rage. Aka ce me ya rage ya kai? Sarki ya ce ku sa sunana a jikin masallacin, mana masallacin Alhaji wane ko sarki wane. Bari in ba da misali haka, ko in ce masallacin Alhaji Umaru. Wato bayan wato ainihin an gama kammala ginin masallaci, an tabbatar da sunansa jikin masallacin, wata rana sarki ya kwanta bacci, sai ya mafarkin mala'ika ya sauko daga sama ya goge sunansa a jikin wannan masallaci, ya sa sunan wata tsohuwan garinsu talaka, wacce bai santa ba, amma dai matar 'yar garin ne. Gari na wayewa sai sarki ya maza ya leƙa ya je, yana tashi sai ya nufi masallaci a fusace domin ya je ga sunan nashi yana nan ko baya nan. Ya je duba ya ga sunan shi na nan, ya ce to shikenan. Ya sake komawa. Da ya koma washe gari ya sake kwanciya, ya sake mafarki fa mala'ika ya sauko daga sama ya goge sunansa, ya sa sunan wata tsohuwa. Ya sake tashi ya firgici, da gari ya waye ya sake leƙa masallaci ya ga sunan shi na nan. Ya sake komawa karo na uku ya kwanta bacci. Da ya kwanta bacci ya sake mafarkin mala'ika ya sauko daga sama ya goge sunansa. Bayan mafarkin mala'ika ya sauko daga sama ya goge sunansa, a wannan karo na uku sai tashi a fusace ya tara mutanen gari ya ce a nemo mishi wannan tsohuwar mace mai suna kaza, mu ce misali Sa'adatu, a nemo mun Sa'adatu, ga abin da nake gani. Sai ya je kira ta, aka nemo ta, aka kawo ta gaban sarki, jikinta na rawa. Sai sarki ya ce mata, kin ji gargaɗin da na yi akan ginin masallacin nan? Ta ce ta ji. Ta ce shin kin taimaka da wani abu wajen gina masallacin nan? Ta ce wallahi sarki ba kai gargaɗi ba, ni ina ma nake da abin da zan taimaka, ni da ko sisi ba da shi, ina neman abin da zan ci ma. Sarki ya ce ki gaya min gaskiya.
Ba zai taɓa yiwuwa ba ina mafarkinki ina ganin sunanki a cikin masallaci ana goge sunana. Sai ta tsaya ta yi dogon tunani, tsohuwa ya ta tunano cewa wato lokacin da ake ɗebo ruwa a kawo masallacin a yi kwaɓan ƙasan masallacin a yi ginin, akwai dawakan da suke ɗebo ruwa. To dawakan an ɗaure su a wani guri, suna jin ƙishi. Idan suna ƙoƙarin, akwai ruwa a wajen, an aje ruwan, amma igiyan da aka ɗaura ma dawakan bai iya barin su su kai bakin su kan ruwa. In sun zo, sun zo, sai igiyan ya ja su. Sai ta ce sai na sa hannuna sai na jawo musu ruwan sai suka sha. Iyakan abin da na san na yi kenan, in ma akwai wani taimako wannan shine ne. Sarki ya ce Allahu akbar, ko shakka babu wannan shine dalilin da yasa ake rubuta sunanki. Duk wannan aikin da na yi katafaren masallaci da kuɗin na kashe, Allah bai yarda da aikina ba, amma Allah ya yarda da aikinki. Don haka na yi umarni a goge sunana a sa sunanki. Allahu akbar. Shi yasa Allah ya ce inna Allah la yudiyu ajral muhsinin, Allah baya tozata kyawun aikin masu aiki. Jama'a, yana da kyau mu farga, riya bala'i ne. Wallahi mai aiki mai yawan duk tilin aikinka, in dai babu yardan Allah, ba Allah a zuciyanka, aikin banza ne. Shi yasa Allah ya faɗa mana ya ce wa qadimna ila, wato ainihin Allah wanda take suke cewa wato ainihin za a gabato mana da aikin su. Allah ya ce faja'alnahu haba'an mansura, sai mu sanya aikin kura abin shekewa a lahira. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a zo da wanda suke yin abu don neman yabon mutane, a kawo su a ce ya Ubangiji, ina ladan mu? A gaban su za a ɗebo ladan a nike ta a maida ita kura abin shekewa. Sai a ce ku je wajen wa'inda kuka yi dan su su yaba muku, ku je su ba ku ladan, ni kan ba ku da lada a wajena. Shi yasa Annabi yake cewa mafi tsoron abin da na fiye ku jiye muku tsoro shine shirka karama. Aka ce mecece shirka karama? Ita ce shirkan da ba ta fitar daga mutum da musulunci, amma tana illata aikinka, tana ruguza maka aikin shekaru masu yawa. Annabi ya ce ita ce riya. Sai ta ruguza maka aikin shekara 70 cikin minti 5, aikin da ka yi na shekara 70 ya rushe. Ba wacce take yin wannan tsiyar in ba riya ba. Shi yasa Allah ya gargada Annabi ke cewa walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Allah hakika Allah ya yi wahayi gare ka da waɗanda suka gabace ka cewa duk wanda ya yi min riya a cikin aiki, Allah ce za aikin za su lalace kuma za ka zamanta daga sauran masu asara. To saboda haka jama'a sai a kula, aiki komin ƙarancin sa in dai akwai neman yardan Allah subhanahu wataala a ciki, Allah yana amsansa. Amma aiki komai yawansa in dai neman yardan wanne, Allah baya son kishiya. Allah madaukakin sarki yana so a yi ne, shi yasa Allah a yi dan shi ne ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ana son ku bauta ma Allah kuna masu tsarkake shi. Yasa Annabi Ibrahim ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bizalika umirtu wa ana awwal muslimina. Sallata, yankata, mutuwa na, rayuwata yana ga Allah subhanahu wataala, babu abokin tarayya a cikin wannan. Haka aka umarce ni, ni ne farkon musulmi. Yan uwa, Allah shirya da mu, ya karɓi ayyukan mu. Allahumma ij'al a'malana kullaha saliha waj'alhu liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin fihi shay'a. Wannan shine ƙarshen shirin Addinin Ka Tsiranka a wannan shafi namu na Miftahul Huda da aka sai mu haɗa shiri na gaba. Na muku fatan alheri. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu bani ladan shi, abin da na kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Ni ne dan uwan Rashid bin Al-Qasim Asadul Islam da aka yi na muku fatan alheri, da aka nake cewa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.